أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 20 ga watan shida, wato Jumada al'akhira, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habib Mawardi ya wallafa, wanda ya rasu shekara ta 950 bayan hijira. Wato wannan littafi wajen yau shekarar shi dubu da 'yan kai, in har wanda ya wallafa shi ya mutu shekara ta ɗari tara da a shekara ta 900 muka ce ko? A sorry, ta 450. To kun ga wajen shekara 1000 haka ne. To satin da ya gabata mun yi karatu a cikin abin da ake ce ma Hijaz, amma saboda matsala da aka samu ta ɗauka, kuma kamar da kuka sani akwai gidajen TV da muke ba su wannan karatu saboda amfanin al'umma, ba ta Abuja kawai ba, ba ta al'ummar Najeriya kawai ba, duk inda ake kallon waɗannan gidajen TV ana amfana da wannan karatun. Don haka nake ganin ya kamata mu sake nanata ko mu sake repeating ɗin wannan karatu domin amfanin jama'a. Akwai masu bin wannan littafi a sau da ƙafa. To an samu matsala a karatunmu na ƙarshe, don haka ne shawarar cewa dai bari mu canza mu sake yin shi insha Allah. Don haka za mu dawo a farkon fasali a shafi na 218. Shafi na 218, farkon fasali. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce faslun. Wa amma al-hijaz fa qala al-asma'i summiya hijazan li'annahu hajaza bayna Najd wa Tihama. Wa qala ibn al-Kalbi summiya hijazan lima ihtajaza bihi min al-jibal. In ba ku manta ba, mun yi magana akan Imamul Mawardi ya raba ƙasashe na duk duniya, duk ƙasar da take duniya zuwa gida uku, according to yadda musulunci yake kallon su. Yace na farko shine harami, na biyu shine Hijaz, na uku shine mawara a Inda harami ya kai, waton inda sansanin haddin harami ya kai. Mun ji hukunce-hukuncen harami, abubuwan da ba a yi da tsarkin wurin da sauransu. To a yanzu sai daraja ta biyu ta ƙasashe yadda musulunci yake kallon su shine Hijaz. Shine nan mala ya ce ita dai Hijaz, al-Asma'i, malamin nan na lugha, malamin nan na adabi yake cewa, mawaƙin yake cewa an kira Hijaz da sunan Hijaz saboda hajazun baina Najdin wa Tihama. Ita ce bariya, ita ce ta tsaya, ita ce tsakiya ta raba tsakanin garuruwan Najadu da kuma Tihama. Mai bayanin cewa Najd su ne garuruwa na kudanci ne ko gabascin Makka, malam, irin su Riyadh, irin Qasim da sauransu ko? Su ne ƙasashen Najd. Mai magana cewa ko a tarihance a yanzu dai garuruwa ne na malamai. Yanzu duk su Riyadh da Qasim can ne su Sheikh Usaimin, Sheikh wannan Abdulaziz bin Baz da sauran manyan-manyan malamai suka hito. Amma ga tarihi an ambata Najd wuri ne inda aka yi kangararru. Dan shi ne ko shedan ya bayyana ya tare wata siffa zaka ji ya ce daga Najadu ya fito. Dan shi ne kake jin ana cewa tsoho Najadu. Dan ba garin da yake ganin ya kamata ya faɗa daga can yake, wanda yake ganin ya dace da ɗabi'a ce a wancan lokaci. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim saboda tsakanin wannan garuruwan. Shi kuma Ibn al-Kalbi yake cewa an kira ta Hijaz saboda tana da sarƙaƙiya ta duwatsu. Mun gane ko? Waton ƙasar Hijaz saboda yawan duwatsun da take da su, wannan jibal mountain, ba irin wannan abin nan ba. Kun gane ko? Ƙananan duwatsu, saboda waɗannan aka kira ta Hijaz. To almuhim dai za mu ji ina ne ake ce ma Hijaz. Ya ce tsakanin Tihama, wadda ta raba tsakanin Tihama da Najd. To wa ma siwal harami minhu makhsusun min sa'iril bilad bi arba'ati ahkam. Hijaz. Ƙasar Hijaz harami yana cikinta. Mun ji hukunce-hukuncen harami. Ya ce to idan ma ka cire harami, ainihin ita wannan Hijaz ɗin tana da hukunce-hukunce guda huɗu karan kanta. Mun ji harami ya kawo mana hukunce-hukunce guda biyar. Ba a wanda ya shiga ciki, wa man dakhalahu kana amina, ba a kashe shi. Sannan wanda ya yi niyya, wa man yurid fihi bi ilhadin nuziquhu min azabin alim. Niyya kawai zunubi in kai Allah zai ɗanɗana maka azaba sai in ka tuba. A har wa yau ba a haddi ciki da dai wasu sauran hukunce-hukunce. To nan ita Hijaz wadda ta haɗa wa'annan wuraren, Mala ya ce tana da hukunce-hukunce guda huɗu. Ahaduha, na farkon su, Allah yastawtinahu mushrikun min dhimmiyin wala mu'ahad. Ya zama kada a yadda wani mushriki wanda ba musulmi ba, mun gane, zimmi, wannan a kafirin amana ne zimmi, au mu'ahad, ko an da aka yi alkawari da shi na tsagaita wuta ko na ya shiga garin musulmi a abin nan zuwa ɗan wani lokaci. Muka ce wannan yanayin ya yi kama da kamar irin biza da ake ba da wannan lokaci. A mu'ahada shine wanda za a ɗauka tsakanin yarjejeniya tsakanin daula ta musulunci da wadda ba ta musulunci ba na tsagaita wuta. Shekara 5, shekara 10, ku je ku yi tunani ko kuma mu ma mu ƙara shiryawa. Wannan ana yin shi mahi yawa saboda maslaha ɓangarori biyu. To wanda yake ɗaya daga cikin wannan wuraren yana da bambanci da mushriki wanda shi babu ko mu'ahada kuma ba zimmi ne ba wanda yake zaune a ƙasar musulmi. Ya ce to dai ko su ba za su zauna su katantane ba, su miƙe ƙafa a cikin wannan wurare. Sai dai wajen wazahu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa ya halitta wannan.
Ya rawaito daga Sayyidatina Aisha, Allah shi ƙara yadda da ita, Ummul Mu'minin, take cewa kana akhiru ma ahida bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen abin da annabi ya rabu da shi, bakin shi ya faɗa a ƙarshe. Mun gane shine ahida. Ƙarshe ƙarshen abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari shine annabi sallallahu alaihi wasallam an ƙala maganar da yayi ta cewa la yajtami'u fi jaziratil arabi dinan. Addini biyu wanda yake musulunci da wani kamar Christianity, nasaranci ko yahudanci, ba su taɓa haɗuwa a jaziratul arab. Wannan ishara ce ta cewa wannan garin Allah ya tsare shi har ila yawmil qiyamati, kamar da wasu malamai suka ce. Saboda magana annabi sallallahu alaihi wasallam, in huwa illa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan ɗaya daga cikin wannan hikima ta wannan magana. Kada a yi ƙoƙarin a jaziratul arab a kawo waɗanda ba musulmi ba a ce suna da ‘yanci su shigo garin musulmi. Babu wannan ‘yanci. Mu a addinin musulunci akwai waɗannan abubuwa guda shida. In constitution ya zo da fundamental human rights, to musulunci yana da wasu abubuwa guda shida waɗanda ya zo da kiyayewa, ba da haƙƙinsu wanda suke da priority, wanda in ka karanta tun daga Fatiha har qul a'udhu birabbin nas, za ka gani gaba ɗai karantarsuwa ta addinin musulunci ba ta fita cikin wannan abubuwa. Ta zo da tsare abubuwa guda shida. Na farko shine hifzuddin, tsare addini. To don haka ana iya taushe hakkin kowa, rayuwar kowa ta salwanta, dukiya ta fita domin a tsare addini. To don haka tsare addinin musulunci shine yake da priority na farko. Don haka ba a yadda addinin musulunci ya cakuɗa da wani addini, amma dai compromise domin kada a samu matsala. Sahu-sahu shi zai sa har wata rana a ce kowa yana da ‘yanci na addinin shi, ka yi naka, mu yi namu. Lalle lakum dinukum waliya din. Lokacin da ba a saukar da, lokacin da babu daula ta musulunci kenan. Amma wannan gari ne na musulmi. In dai har ba musuluncin nan kuke ba, ku je can garuruwan ku ku yi. Kamar da muka ce, compromise game da addini da wani shi ke sa a zo ana magana wane na iya musulunci, wannan ya Christianity. Ba haka ba ne. Yau yau ina a abin nan garin Lafiya da asuba, wani ke gaya mana ɗan garin can wani ƙauye cikin garuruwansu. Ce za a ganin gida, wani gida nan musulmi, wa da ƙane ba addininsu ɗaya ba. Ko da wannan musulmi Kirista ne, abin nan da Kirista ne ya musulunta, ko musulmi ne ya ridda, wal iyazu billah. Kamar da jiya ko shi ɗazu ɗazu nake karanta wani minista cikin ministocin wannan gwamnati ke cewa shi da Kirista ne ya yi conversion, amma dai ita ma matar shi Kirista ce. To kun ga wannan ga daula ta musulunci babu, musamman headquarter ta musulunci a Makka ko a Madina, babu wannan compromise. In Turawa suna da wannan saboda addinin su ba su ɗauke shi addini ba, sun ɗauke shi kawai al'ada. Bature zai ce ma shi addini ya ɗauke shi part of tradition. Don haka yadda za ka dealing da tradition ka yi. To musulunci mu ba haka yake wajen ba. Ba musulunci ne part of tradition ba. Tradition ɗinmu ne part of musulunci. Mu vice versa ne. Sannan na biyu, in har su za su zo sun yadda da wanda ba addinin su ba ya je ƙasarsu, kamar da muka ce Ahmad Deedat ne ko Zakir Naik ya ba da ansa akan wannan. Ku me yasa ku musulmi the holiest place ɗin da kuke Ya shiga, amma ku wanda ba wanda musulmi ne zuwa shiga Rum da sauransu. Ya ba su ansa, ya ce dalili kuwa shine mu mun yadda da duk annabawan da kuka tunƙaho da su, mun yadda annabawan mu ne, amma ku annabin mu ba ku yadda da shi ba. Don haka mu a wannan Makka da Madina namu ne mu kaɗai, don mu muka yadda da sannan wannan ma muna sharing da ku don mu ma mun yadda wanda suka assasa su, su ma namu ne. Mun ji ansa ta hikima ko? To don haka a lalle ba za su haɗu ba, amma za mu gani maganganun da malamai suka yi. Yace wa ajla Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ahla dhimmati an al-Hijaz. Sayyidina Umar, Allah shi ƙara yadda da shi, ya fitar da ahlul dhimma, kafiran amana, ya fitar da su daga Hijaz, ce sai dai su zauna can wajen Hijaz. Mun gani? Wannan yana son ya kafa maka hujja a wannan hadisi, ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan ga amalus sahaba. Wannan shi yake nuna mi ko dai ya zama corroboration, ƙarfafawa, ko kuma ya ƙara tabbatar maka wannan hadisin ba a goge shi ba, waton babu wata sunna da ta zo ta goge wannan hadisi, saboda a har annabi sallallahu alaihi, na farko sai da tuna Aisha ta ce ƙarshen abin da annabi ya bari. Ka gano ba wannan ba farkon ma musulunci yake ba. Sannan na biyu aka ce Sayyidina Umar, kaga waton haka yake a lokacin Sayyidina Abubakar har aka zo lokacin Sayyidina Umar. Wadaraba liman qadima minhum tajiran aw sani'an maqama salasati ayyamin wa yakhrujuna ba'da inqida'iha. Yace kuma haka Sayyidina Umar ya sa doka, ya sa policy, duk wani wanda ba musulmi ba ya zo a ƙasar Hijaz a matsayin ɗan kasuwa ko mai wani sana'a ƙwararre, wani expert, zai zo ya yi wani aiki, to abin nan a maximum abin da za a bashi ya zauna a ƙasar Hijaz shine kwana 3. Bayan kwana 3 su fita. Ya ce fajar al'amalu wastaqarra alaihi al-hukmu. Haka abin ya zartu, haka aikin duk magabata da suka zo bayan Sayyidina Umar, haka aka yi abin nan, kuma haka ya tabbata. Wato babu wani khalifa da ya saba ma wannan. Wannan sai ya zama kamar ma shubhu al-ijma. Akwai ijma ɗin da malamai ke ce ma al-ijma'u sukuti. Ba wai sahabbai suka abin nan ba, amma rashin ba a samu wanda ya je against ko contrary to wannan abu ba, to sai a ce wannan ijma'i ne. In kuma ba ku manta ba, me ake ce ma ijma'i ko me darajar ijma'i? Ijma'i shi yake da daraja ta uku a sources na shari'a. Da ka ce Qur'ani, ka ce hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to sai ijma'i. To don haka wannan ga hadisi, ga amalus sahaba, ga kuma ijma'us sukuti. Don haka wannan shine abin nan. Yace famana ahlul zimmati min istitani al-hijazi, ya hana kafiran amana da su zauna su yi kaka gida a abin nan a ƙasar Hijaz. Wannan yana da muhimmanci. Dan shi ne lokacin da Turawa suka zo ƙasar nan, wannan daula ta musulunci, daular Fodiya, Sheikh Usman ibn Fodio, daula ce wadda ba su san wani abin nan ba, nasara ko wasu kafirai, daula ce ta musulunci. Sai da wanda suka zo suka rusa wannan daula, suka kashe na kashewa, suka makure na makurewa. To da ba mu zama masu rauni ba, waɗanda aka samu can da ake abin da Allah ya ƙaddara, da wannan cin kashin da ake muna a yanzu a wannan ƙasa na matsayinmu na musulmi, wannan auren da an ka yi, auren da babu sadaki babu waliyi tsakaninmu da Wayannan mutanen wanda ba al'adar mu ɗaya ba, ba addinin mu ɗaya ba, sannan ba al'umma ɗaya muke ba. Aka ce one nation one destiny, ƙarya ne. Sai dai one nation, amma ka one destiny, kowa ya san gidan uban shi. Shi yasa kake ganin waɗannan suka miƙe ƙafafunsu a ƙasa. Yanzu za ka gani arni ya sayi gida tsakanin shi da gidan Sheikh Usman wanda ya kafa wannan daula babu kilomita 2. Sun sayi gida, sun miƙe ƙafafunsu, sun sayi gidajen musulminmu, sun mai da su shaguna. Mu wannan tolerance da muke da shi muna jin babu komai, amma musulmi bai isa ya sayi gida a Onitsha ba, bai isa ya sayi gida Enugu ba, bai isa ya yi supermarket a Anambra ba ko Niger Delta. Yanzu za a aiko 'yan iska su zo su kwashe kaya, su ƙona shi, su ƙona shagon shi, su mai ta'addanci, kuma wai da sunan ƙasa ɗaya. Amma yanzu suna nan cikin tsakiyar garuruwanmu, cikin gidajenmu. Don haka wannan gamin gambiza da ake ta abin nan, mu muka fi wahala da shi, mu mutane musulmi, mutanen arewa. Yadda suke zuwa su miƙe ƙafa, suna da arziki, su ji daɗin arzikin da suke da shi, wallahi ba su isa su yi shi a ƙasarsu ba. Har yanzu da aka jarabce arewacin wannan ƙasashenmu na musulmi da rashin security, har yanzu ya fi nasu natsuwa, don nan in kana da dukiya kana iya kwana lafiya, ka shigo mota mai kyau, ka saka tufafi masu kyau. Wani daga cikinsu yake gaya ma wani ɗaya daga cikin manyan-manyan mu na arewa ɗin nan, makwabcin shi ne a Kaduna. Yake cewa in zai tashi daga nan Kaduna, a Kaduna ya miƙe ƙafa shi fa da manya-manyan motocin shi da jifa-jifan shi da Mercedes da duk wata mota, ya sa kayan da yake so, ya yi gida mai kyau, ya zagaya cikin garin Kaduna duk inda yake so without fear or favor. In za yana garin su, night bus yake bi da kaya, waɗan tsofaffin kaya da jikka, tsohuwar jikka, ya laɓaɓa ya shiga gidan abin nan gidansu, ya ga mamashi, ya abin nan a tsorace ya koma dawowa. Amma su waɗannan mutane su ne ke kire muna taska, saboda kawai abin nan da ake cewa Allah shi wadaran naka ya lalace. Sam ba a san musulmi da a waton izza aka sani. Izza ba girman kai ba, izza na ka ji cewa lalle kai musulmi ne, kana da wannan daraja. To mun ga wannan izza a wannan ba a yadda su zauna wannan ƙasar mai abin nan, dan duk inda shi arne ya zauna zai lalata wannan ƙasar. Duk waɗannan abubuwan da kake gani na lalaci da mi da sauransu, mutanen mu gare su suka koya. Wannan cultism da mi da mi da aka faɗa da wannan fashi ɗin, mun gani? To don haka ba a ko gwadawa ba a yi a daula ta musulunci, domin abu a hankali a hankali sai aka ba da wannan damar sai a zo a samu lalacewa. Malam ce wala yumakkinuna min dukhulihi, ba a bari, ba a ba su dama su shiga Hijaz. Wala yuqimu alwahid minhum fi mawdi'in minhu akthar min thalathati ayyam. Ba a yadda ko da lalura ta zo ba mutum ya zauna har tsawon kwana 3. To nan a tsawon kwana 3 muka ce in akwai lalura, ƙila akwai wasu abubuwa da daular musulunci ke buƙata, ko akwai wani aiki na ƙwarewa wanda daular musulmi ke buƙata wanda babu musulmi wanda ya iya wannan aikin, babu laifi. Fa idan qadat surifa an mawdi'ihi, idan wannan kwana 3 suka wuce sai ya koma inda ya fito. Wajaza an yuqima fi ghairihi salasata ayyamin summa yusrafa ila ghairihi.
Bayan wannan ya halatta inda ba Hijaz ba, can wajen Hijaz fiye da kwana 3 a bashi dama, amma dai wannan wurin shi ke da tsarki, ba a yadda ya wuce kwana 3 ba. Fa in aqama bi mawdi'in minhu akthara min thalathati ayyamin uzzira in lam yakun ma'zuran. In har ba a bashi dama na shigowa ba, yana da izini, yana da uzuri na shiga Hijaz, ya shiga don raɗin kanshi, to za a yi mashi ta'aziri. Abinda muka ce ake ce ma ta'aziri shine ladabtaswa, wanda wannan ya danganta ga ijtihadi na alƙali. To mun ji hukunci na ɗai, mushriki ba zai shiga ƙasar Hijaz ba sai da dalili, kuma dalilin nan kada a wuce kwana 3. Wal hukmu Thani, hukunci na biyu, Allah tudfana amwatuhum wa yunqaluna in dufinu fihi ila ghairihi. Ba a yadda a kaddara sun shigo da wani dalili mutuwa ta yi halinta, to ba za a binne su a cikin ƙasar Hijaz ba. In ma an binne su, za a yi exhuming, za a fitar da su zuwa wani. Sai dai li'anna dafnahum mustadamun fasara kal istimani. Zaman su a matsayin kaburukansu suna ciki sai ya zama kamar zama ne, kamar sun zauna ne a ciki, tunda diman da da'iman suna nan cikin kaburukansu, don haka sai a fitar da su. Illa an yab'uda masafata ikhrajihim minhu, sai in dai saboda wahala in aka ce sun mutu a ɗauki gawarsu a yi abin nan nata wuri mai nisa, to wannan kuma sai a yi haƙuri a ba su ciki, saboda irtikabu akhaffu dararaini. Abinda ake cewa irtikabu akhaffu dararaini shine mafsadataini, ɓanna biyu ce, abubuwa biyu ne waɗanda ba su da kyau, to kuma dole sai an yi ɗaya, to sai a duba wanda a cutar shi tafi zama ƙarama, don haka a nan sai a yi shi. Nan barin su duk da cewa bai kamata ba, ya fi bisa ga wahalar da musulmi za su sha wajen fitar da shi, da kuma ƙila ma kafin a yi kwanaki a fitar da shi ya fara lalacewa, kun ga wannan zai cutatar da waɗanda suka wannan. To don haka sai a ɗauki irtikabu a khaffu dararaini a bashi a ciki. Mala ya ce sai dai illa an yab'uda musafata ikhrajihim minhu wa yatagayyaru, ko kuma a gawar tasu za ta canza in ukhriju, idan aka ce sai an fitar da su, to nan kan fa yajuzu li ajali darura, saboda lalura nan an yudfanu fihi, sai a yi haƙuri a binne su a ciki, ba haka aka so ba. Wanda ita lalura, ad-daruratu tubihul mahzurat, haka ka'idar take. Lalura tana halatta abin da ba can ba halal yake ba. Lalura ke sa mutum ya ci naman kare, lalura ke sa mutum ya ci naman alade, lalura ke sa mutum yau zai mutu saboda tsananin kishi ya sha giya. Kun ga wannan lalura ce. Sai dai akwai ita har wayo ƙa'idar da ke wa wannan tunka hanci, shine ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Daidai buƙata ake amfani da lalura. Wal hukmu thalith, mala ya ce hukunci na uku, anna li Madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Hijazi ma'zuran ma baina labataiha yumna'u min tanfiri saydihi wa akhdhi shajarihi ka harami Makka. Yace bayan wannan, ba kada ku manta Madina tana cikin Hijaz. Yace to garin Annabi, Madinatul Rasul, da sunan Madina ɗin nan da kuke ji sunanta Yathriba. Sunanta Yathriba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai aka canza mata suna, sai ta komo Madinatul Rasul, waton birnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to tana da wani daraja wanda apart from Hijaz ɗin gaba ɗaya, shine tsakanin dutsen da yake kudu da arewa, duwatsun da suke nan su ake ce ma baina labatai har duwatsun nan da suke abin nan, to ko shi matsayin daraja harami yake kamar irin haramin Makka, baya halatta a kori dabba domin yin farautarta. Hakanan baya halatta a abin nan a tsinke bishiyar da take ciki sai da lalura.
Fi ma qaddamnahu min hadisi Abi Huraira, wannan maganar da muka yi ta wannan hukunci na uku na cewa harami ce Madina, daga hadisin Abu Huraira ad-dalilu, akwai dalili ala anna haramal Madinati mahdhurun, cewa haramin Madina shi ma yana da wannan doka, ba a farauta, ba a yanke bishiya, a sare bishiya a ciki kamar haramin Madina a Makka. Dan shi ne kuke ji ana cewa haramaini, haramu Makka, haramul Maki da haramul Madani. Amma kamar da muka ce, idan aka ce harami kawai aka yi shiru, to ana ne haramin Makka. Sai dai in kana Madina ka ce bari mu tai harami. Amma mafi yawa mutane ma kila abin nan a jami'a Islamiyya, in jami'a Islamiyya daga abin nan in za su na masallacin Madina, me za su ce? Haram. Masha Allah. Kun gani ko shi za a ce haram. Kun gane ko? Amma dai idan aka ce alharam aka yi shiru, kamar yanzu ka ce harami, to kana nihin Makka. Amma idan aka haɗa su ana cewa haramaini. Nan hadisin Sayyidina Abu Huraira ya ce dalili ne na cewa fa in qatala saydahu, idan mutum ya kashe farauta, ya farauta ya kashe abin da ya farauto a garin Madina, wa abu da shajarahu, hakan ya sare bishiyar da take ciki, faqad qila, abin da aka faɗa, inna jaza'ahu salbu siyabi. Mun gane ko? Wakila ta'ziru. Wato nan salbu siyabi, abin da malamai suka ce shine biyan kayan shi da yake saye da su. Kun gane? Sabanin me kenan? Duk da cewa wannan a ra'ayi ne na wasu malamai ga abin nan akan wannan ra'ayi, abin da zai biya mislu ma qatala minan na'am. Kun gane ko jama'a ko? Wannan hadisi na Abu Huraira ban ga ingancin shi ba, ya kawo, bai ma kawo haƙiƙanin mawqif ɗin shi ba ko wannan wanda yake magana.
Can lokacin da muka yi bayanin haram akwai masu magana irin wannan.
Ok, irin wannan ko?
Ko shine tawilin Abu Hanifa, saboda ka san in daidai suke da na Makka.
Eh.
Jazaa'u mislu ma qatala minan na'am.
Eh, lalle haka. Don haka tawilin Abu Hanifa, in dai haramin Makka dai Madina daidai yake da na Makka, to idan ka kashe barewa kamata ya ka biya akuya. In ka kashe ɓauna kamata ya ka biya da abin nan saniya. In ka kashe abin nan raƙumin dawa kamata ya ka biya da raƙumin abin nan. Kun gane? To amma nan ba a ce ba haka. Kun gane? To wal hukmu rabi, hukunci na huɗu, anna ardal Hijazi, ƙasa Hijaz, tanqasimu li ikhtisas Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin nan ya kamata mu tsaya to na ƙarshe, domin yana da ɗiya sosai, yana da bayani mai tsawon gaske har shafi na gaba. Don haka in muka fara wannan ba za mu ƙara, musamman dai lokaci yayi, ba za mu samu ƙarasawa ba. To almuhim, karatunmu na yau shine magana akan kashi na biyu, kamar yadda musulunci yake kallon ƙasashen musulmi. Mun ji akwai haram shine na Makka, ko an ka ce haramaini, haramin Makka da Madina suna da hukuncin su daban wanda ya saba ma duk garuruwa na musulunci. Wannan yana cikin hujjar da wasu malamai suka cewa, irin wanda suke cewa Baitul Maqdis salisul abin nan ulal qiblatain wa salisul haramaini. A'a, ba harami ba ne. Naga ɗaya daga cikin limaman Makka ya yi wata risala ya kawo wannan, Shuraim ne nake ji ko? Ya ce harami abin nan Baitul Maqdis ba harami ba ne, Allah bai kira shi harami ba. Amma ulal qiblataini, alƙibla ta farko gaskiya ne. Amma ce mai harami, harami biyu ne, haramu Makka da haramu Madina. Kun gane ko jama'a ko? To mun ji daraja ta farko, duk ƙasashen duniya, duk duniya baki ɗaya, inda ke da daraja ta farko shine haramaini. Kuma ko cikin harami na Makka, zamo kai zamo closer to ɗakin Ka'aba, zamo daraja take ƙaruwa. Darajar da take wanda suke gab da Ka'aba tana da bambanci da wanda suke wajen masallaci. Wanda yake wajen masallaci yana iya bin sallah tana da bambanci da wanda yake can kusa ga Jidda. The Closer zamo albarkar da kuma darajar tafi. Amma dai duk hukunci guda ne. Mun ji hukunci guda biyar da malam ambata. Sai yanzu na biyu shine Hijaz. Muka ji maganar al-Asma'i na cewa saboda ita ce tsakanin Tihama da Najd, saboda aka ce mata Hajas, kamar wanda ya zama bariya, ya zama bango tsakanin wannan da wannan. Tana bakin boda tsakanin bodar Hijaz, abin nan, Tihama da kuma Najd. Shi kuma Ibn al-Kalbi ya ce a saboda duwatsu na abin nan suka zagaye ta ko ina duwatsu, dan shi ne aka kira ta haka. To mun je tana da ita kuma hukunce-hukunce guda huɗu da musulunci yake kallo gare ta. Na farko, ba a yadda mushriki ya shiga garin Hijaz ba, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Sayyidatina Aisha ta rawaito, ta ce Annabi ya ce lalle a Jaziratul Arab addini biyu ba zai taɓa haɗuwa ba. Na biyu, ba a binne a mataccinsu idan suka mutu a ciki. In ma suka mutu, kamar wanda aka ba izini su zauna, to lalle za a fitar da su. Na uku, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, a garin Madina, Madinatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tana da wata daraja wadda a cikin ma Hijaz ɗin ba su da wannan daraja, shine na ba za a yi farauta a ciki ba kuma ba za a yanke bishiya ba. To insha Allah, in Allah ya kawo mu wani sati ko karatunmu na gaba, za mu ci gaba. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah shi shafe cikin zukata ya gafarta mana. Da Allah malam a jawo hankalin mutane masu son Peter Obi. Inda ka ce Tinubu ko Atiku ba zan yi magana ba, saboda dukkansu musulmi ne. Kun gane ko jama'a ko? Inda ka ce Tinubu ko Atiku, ka ambace ko ma ibn Kwankwaso ko Mustapha, lalle ba zan ce komi ba, saboda ni ne ina zama a matsayina malami wanda yake wakiltar kowa daga cikinsu, dukkansu musulmi ne, ko ba haka ba? To amma dai lalle shi Peter Obi, ba ɓangare na siyasa za mu diba, ko da ke siyasa ce ta addini. Ban ga dalilin da zai sa musulmi ya zaɓi wanda ba musulmi ba. Kun gane ko? Regardless of duk wata maslaha da kake kallo. Maslaha babu wata maslaha da ta wuce maslaha ta musulunci. Sannan kai a matsayinka na mai kishi, inda ake yankan mutane kamar sallar layya, ‘yan uwanka musulmi, da wannan tashin tashina da ta'addanci da yawa mutanenmu musulmi na arewa, duka shina nan record. Sannan kuma ka zo ka ce kana abin nan, to ya kamata ka binciki imaninka. Ƙila wala Allah ka fifita duniyarka akan lahirarka. Alal aƙalla abin da za a ce baka da kishi. Alal aƙalla a ce shi kuma duk wanda ya zama bai da kishi ya zama da yus, ya zama kamar alade. Shi kuma Allah yana da kishi, yana son kuma mai kishi. Ko wannan abin da muka ambata na irin walakancin da wannan mutane ke muna, yanzu ka shiga social media, in yanzu gwamnatin tarayya ta yi wani appointment, yanzu za ka ji wanda aka saka musulmi, wanda aka cire ko ya gama tenure shi musulmi ne aka koma mai da musulmi, yanzu za ka ji zagi kaza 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 kaza, amma ana saka nasu shine daidai.
Mm.
Wanda su in sun zo ba su yi mana wannan adalci. Don haka ni a addinance ban ga ya kamata wani ya kishin wannan ɗan takarar ba. A wayance, wayewa da sanin duniya da sanin ciwon kai, shi ma bai kamata ka zaɓi wanda ba shi ba.
Mm.
Wannan kenan. Ya kamata mu zama kishi. Wannan shi zai ya bayu ga maganar da nake son in yi, ɗaya daga cikin maganganu biyu na voters card da aka fitar kwanan nan. INEC ta fitar da 'yan wanda za su iya yin zaɓe. Ko da yaushe muna alfahari muna cewa mu muke da yawa, mutanen arewa musulmi mu muke da yawa. Amma saboda sakacinmu, ku je ku gani, babbar jiha wadda muke kumari da ita, ita ce jihar Kano, to jihar Lagos ta fi ta yawa. A dai ƙuri'ance ta fi ta yawa.
Jihohin na kudu waɗanda ba su wuce wata local government guda ba a state ɗinmu sun fi da yawa. Yanzu jihar Edo ta fi da yawa daga cikin wasu jihohinmu yawan ƙuri'u. To ina amfanin ina kukan da muke cewa muna da yawa? Wannan ya nuna ɗaya daga cikin sakacin da muke ciki, kullum cikin sakaci muke wajen neman aiki ne, wajen mina ne, kai kan a ba mu da seriousness a rayuwarmu gabaki ɗaya. Don haka Allah shi tsare mu, kada mu ga abin da ba mu so. Wannan da kuka gani ana ganin kamar abin nan, kada wankin hula ya kai mu dare. Wallahi kada su yi muna yankan baya, kana ganin ana cewa wai ba zai kai ko ina ba. Ai dimokuraɗiyya da ake cewa the game of number.
Mm.
To ga alƙalumma da suka nuna tsakanin ma kudu ɗin da arewa gaba ɗai, abin da ratar da take ciki ina gan bata wuce miliyan 5 ba. Wanda a da Northwest kawai ƙuri'arta ita ce wajen 65% na duk ƙuri'o'i. To yanzu a haɗa abin nan duka bai wuce wannan ba. Muna ina? Haka muka ga suna tururuwa suna zuwa. Amma mu mutum da ya zo ya ga layi sai ya dawo ya ce abin nan. Akwai wanda fa da ni zo na yi wa'azi ne, na yi huɗuba a masallaci cewa a je abin nan. Bugo min waya yayi. Sai dai nawa wani mutumin INEC magana a mai rijista. Duk su wayancan ba musulmi, wayanda ba musulmi, dukkan su ba jini da tsoka suke da shi ba.
Mm.
Ai in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Haka Allah ya ce. Su ma suna da jini da tsoka. Su ma suna da zuwa office. Su ma suna son su je su kwanta su yi bacci, amma suka dage under the sun or in the rain, kamar da suke cewa, suka tsaya suka yi wannan ƙuri'a. To yanzu mun ga bambanci, mun ga amfani. Sannan ina wahala yanzu ta bayyana da wani kafuri wanda ya tsaya rijista. Kai kuma ina daɗin ya bayyana ga jikinka? Bal ma in baka yi hankali ba, jiki magayi, in ba Allah ya cece mu da rahama ba, za ka gani nan za ka fara ɗanɗana. Wallahi wannan wahala da kake ganin kana sha, billahi lazi sai ka sha dubunta. Allah ya tsare.
Ah.
To don haka rashin kishi da rashin seriousness namu, ba mu taimaka ma kanmu ba, manyan mu ba su taimaka mana ba. Don haka aka yi su manyan su tururuwa da mota ake